Hacking Facebook ɗina, an ƙwace min WhatsApp, an sace min kuɗi a account. Irin waɗannan abubuwan ake wa mutane a harkar intanet yanzu, wayanda ake damfarar su, hackers da scammers suke amfani da irin waɗannan hanyoyin suke cutar mutane. So ga yanda za ka bi step by step kana kare kanka daga irin waɗannan abubuwan. Yadda za ka kare kanka a intanet. Akwai abubuwa guda shida da zan faɗa wayanda mutum in ya bi su, insha Allahu zai samu sauƙi ko zai iya kare kansa a intanet. Abu na farko shine mutum ya creating password mai ƙarfi, strong password. Password ɗin da yake 12 characters, ya haɗa da manyan baƙi da ƙananan baƙi da special characters da numbers, wanda is hardly a ce mutum ya guessing wannan password naka. Idan ka saka weak password, password da suke da rauni kamar wanda ya haɗa da shekarun haihuwanka, ya haɗa da email ɗinka ko number wayanka, so wannan ana saurin gano sa da sauƙi. Kuma akwai abubuwan da haka suke amfani da su suke iya generating wannan password ɗin kuma su iya detecting da wuri. Sai abu na gaba shine posting ɗin da mutum yake a social medias. Na farko, dole ka san irin posting ɗin da za ka na yi a social media. Kar kana posting na irin abubuwan da ya shafi harkar account ɗinka ko ya shafi harkar makarantarka da sauransu. Misali, kamar yanzu bankin ka ya samu matsala ko banki ya samu problem, sai ka hau Facebook sai kana cewa kai, banki kaza ba sa kyautawa, ba su da kaza, ko sun yi kaza, sun yi kaza. Ta nan wani zai gane cewa okay, wannan yana amfani da banki kaza kuma iya da number wayanka ko iya da email naka, su zai iya amfani da wannan ya cutar da kai ta wata hanya daban. Ko kuma wasu abubuwa da ya shafi harkar karatunka mutum ya saka. Zai iya turo maka wani link cewar ga wani link ana ɗaukar ma'aikata, suna ɗaukar aiki ko kaza ko waye. So mutum dole sai ya kula da abubuwan da yana posting a social media, wanda ya kama da yanayin tafiye-tafiyensa da location da abubuwansa. Na biyu kenan. Sai abu na uku kuma, mutum ya guji zuwa ya samu kawai free WiFi kawai ya ce zai join wannan free WiFi ɗin. Most of wannan free WiFi ɗin, yawancinsu suna da weak security. Security ɗinsu ba mai ƙarfi ba ne. Yawanci security level ɗinsu is very poor. Saboda haka, tunda ba wai nasu ba ne, ba sa tsayawa su bashi security sosai, kuma ba a ajiye security analyst da za su na kula da wannan WiFi ɗin da kuma security level nasa. So sai abu na huɗu shine mutum ya kula da irin link ɗin da zai na dannawa in aka turo, maybe a ce ga link kaza ana ba da kaza, ko link ɗin nan na ɗaukar aiki kaza ne. So sai ka lura da wannan link ɗin. Akwai abubuwan da ya kamata ka gane link mai kyau ne ko mara kyau ne. Kuma a bidiyon da ne na baya na ma kawo phishing link checker, yadda za ka iya gane wani link mai kyau ne ko mara kyau ne.